شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farin ciki na sake haɗuwa da ku a wannan majalisi na tafsiri a wannan rana ta Asabar, 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1439, wanda ya daidai da 26 ga watan Mayu na shekara ta 2018. Muna ba da haƙuri na jinkirin da muka samu na fara karatu na kan lokaci. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wannan karatu wanda muke gabatarwa a wannan birni na Katsina a masallacin Bilal bin Rabah ya zama mai albarka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya masa albarka ta yadda mutanen Katsina da waɗanda ba su kuma za su amfana. A jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya daidai inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni na farko a cikin Alƙur'ani kuma ya yi hani na farko a cikin Alƙur'ani, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ya ku mutane, ku bauta wa Allah wanda ya halicce ku ya kuma halicci waɗanda suka zo gabanin. Allah shi ne wanda ya sanya ƙasa ta zama shimfiɗa, ya sanya kuma sama ta zama gini wanda yake kiyayayye, wanda kuma ya saukar da ruwa daga girgije, wanda ta wannan ruwan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fitar muku da tsirrai. Don haka kada ku sanya Allah ya zamanto yana da kishiyoyi, ma'ana ku kaɗaita shi a wajen bauta, ku zamar da shi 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 kaɗai. Yau kuma za mu tashi daga ayat da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi tahaddi ga waɗanda suke kafirai. Da kuntum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله، وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zo da Alƙur'ani a lokacin da Larabawa suke yin taƙama da fasaharsu. Wannan yasa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tashi sai ya kawo Alƙur'ani wanda ya keta fasaha duk wani mai fasaha. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da wannan Alƙur'anin ga Larabawa, wanda yake Ƙur'ani ne Balarabe. Allah Ubangiji kuma ya yi tahaddinsu da cewa idan sun isa su kawo kwatankwacin wannan Alƙur'ani, in dai har da gaske suke yi na cewa Annabi Muhammad shi ne ya ƙirƙiri wannan Alƙur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi tahaddi wanda yake kamar yadda malamai suke cewa kusan matakai guda uku. Allah Maɗaukakin Sarki ya nemi Larabawa da cewa su kawo kwatankwacin Alƙur'anin gaba ɗaya. Saboda haka ba su iya kawowa ba, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani: "Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratu Hud, inda Allah yake cewa: "Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin." Ba suna cewa shi Muhammad shine ya kirkira Alƙur'anin ba? To in dai haka ne, to su zo da kwatankwacin surori guda 10 na Alƙur'ani, in dai da gaske ne shi ya kirkira, tunda shi Balarabe ne kamar yadda suke su ma Larabawa. Saboda haka in har da gaske ne, to su zo da kwatankwacin surori guda 10. Shi Alƙur'ani yana da surori guda 114, to su ko da surori 10 su zo da shi. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sake kore su inda ya nemi cewa su zo da koda sura ɗaya ne, kamar yadda ya zo a cikin wannan aya inda Allah yake cewa: "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina." In dai kuna da kokonto game da abin da muka saukar ga bawanmu, to fa'atu bi suratin min mithli, to ku zo da sura guda ɗaya wacce take kwatankwacin sura Alƙur'ani. Wad'u shuhada'akum min dunillah, ku kira waɗanda za su taimaka muku na daga gumakan ku da duk waɗanda za su iya taimaka muku, in kuntum sadiqin, in dai har da gaske kuke na cewa Muhammad shine ya ƙirƙiri wannan Alƙur'ani. Fa in lam taf'alu, in ba ku iya
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Fa in lam taf'alu, idan ba ku iya kawo kwatankwacin Alƙur'ani ba, ko kwatankwacin surori 10, ko kuma kwatankwacin sura ɗaya kamar yadda ya zo a cikin wannan aya, to walan taf'alu, har abada ma ba za ku iya kawowa ba. Saboda haka wannan lan ɗin, kamar yadda wasu malaman tafsirin suka faɗa, tufidu ta'bid, ma'ana har abada ba za ku iya kawowa ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna maka cewa Alƙur'ani maganar Allah subhanahu wa ta'ala ne, saboda babu wanda ya isa ya faɗi irin wannan jumla, saboda asali bai san ma abin da zai zo na ci gaba na zamani ba. Yanzu ba wani bature da zai kera mota ya ce maka har abada ba wanda zai iya kera irin ta, babu. Amma da yake shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ne Allah, shi ne Ubangiji wanda ya gagari kowa, shi yasa ya kura mutane da wannan, ya nuna musu cewa har abada ba za su iya kawowa ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa ma kana hadha al-qur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila al-kitabi la rayba fihi min rabbil alamin." Babu wanda ya isa ya iya kirkirar wannan Alqur'ani wanda ba Allah ba. Mana in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, wanda zai iya kirkirar wani Alqur'ani kwatankwacin wannan. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, shi Alqur'ani Allah madaukakin sarki ya yi shi ne don ya gaskata littattafan da suka zo kafin shi, wa tafsilal kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Saboda haka babu kokonto a cikin Alqur'ani, tabbatacce ne daga Allah madaukakin sarki yake, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin suratul Nisa: "Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira." Ba za su yi tunani Alqur'ani ba, ba za su jujjuya Alqur'ani ba. Walau kana min indi ghayri llah, inda a ce Alqur'ani ba daga Allah yake ba, to da lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani mai yawa, ya zamanto a dinga samun tufka da warwara, ta yadda za ka ga wata surar ta zo da wani abu wanda ya bambanta da wata surar na daban. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zo zai yi magana a kan Annabi Yusuf, sai yake cewa: "Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas", mana za mu baka labari wanda ya fi kowanne labari inganci. Bayan ya gama ba da labarin kuma, Allah madaukakin sarki yake cewa: "Ma kana hadithan yuftara, ma kana hadithan yuftara." Shi fa ba wani magana ba ne wanda ake kirkirarsa. Saboda haka magana ce ta gaskiya, magana ce wacce take daga Ubangiji wanda yake ya fi ƙarfin kowa, wanda kuma ya zamanto cewa ya gagaru kowa, wanda yake ƙahhar kuma al'aziz. Saboda haka wannan yasa Alƙur'ani tun a wancan zamanin ba a taɓa samun wanda zai iya kwatanta irin shi ba, duk da Salaqukum bi alsinatin hidad. Saboda haka suna da tsananin harshe, suna da kaifin harshe, amma Allah madaukakin sarki ya sa ba su iya ba. Wannan ya sa irin su Musailamatul Kazzab, waɗanda daga baya suka zo suka yi da'awa annabta, sun yi iya bakin ƙoƙarin su wajen su yi ƙaryar cewa Allah madaukakin sarki su ma ya aiko su kamar yadda ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma kuma sai ya zamanto Qur'ani ko kuma littafin da suka kawo, shirman da yake ciki ma ya yi yawa. Kamar yadda Musailamatul Kazzab lokacin da ya zo ake tambayar shi, kai kuma me aka saukan maka? Sai yake cewa an saukan mai surori da yawa. Daga cikin surorin akwai ya wabar ya wabar, inna ma anti udhnani wa sadar wa sa'iruki haqqun faqa. Yace wannan tana daga sura ce kamar ina a ɗaya kalkausar wacce ya zamanto cewa an saukan masa da ita. In kuka kalla za ku ga aya uku ce a ciki: ya wabar ya wabar, inna ma anti udhnani wa sadar wa sa'iruki haqqun faqa. Kaga aya uku ce a ciki. Saboda haka shine Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wallahi innaka la ta'lamu anni a'lamu annaka takzib. Yake cewa wallahi ka san na san ƙarya kake. Saboda haka ga ba wata magana, ya zama to ka ƙaryata mutum da kanshi. Kaga da ya ce ƙarya kake, kaga daraja ɗaya kenan, amma ya haɗa da rantsuwa, sannan kuma ya ƙara ya ce kai ma ka san na san ƙarya kake. Saboda haka Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi ta yadda babu wani wanda zai iya kawo kwatankwacin shi, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi shi gagarbadau. Akwai mutane da yawa waɗanda ya zamanto cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sa sun yi imani ba don wani abu ba illa kawai saboda sun karanta Alƙur'ani. Saboda wannan zai nuna maka daga Allah Subhanahu wa Ta'ala yake. Akwai wani bature wanda ayar wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru ita ce ta sanya shi ya imani. Saboda me? Saboda ya gano cewa wato duk lokacin da ya zamanto maniyi guda biyu suka haɗu a mahaifan mace, wannan yana haifarwa da wannan matan cututtuka. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa karuwai ya zamanto cewa suna ɗaukar su AIDS da sauransu, saboda ana samun maniyi sama da guda ɗaya yana haɗuwa a mahaifarta. To wannan yana daga cikin hikimar da ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da idda ga wacce aka saka, saboda lokacin da mace ta yi haila, to duk daudar da take cikin mahaifarta tana fita. Idan ta sake yin wata haila, inda wata ragowa za ta fita. In ta ta uku kuwa ba abin da zai rage. Saboda haka lokacin da mace zai zamanto cewa ta yi aure bayan mijinta na farko ya sake ta, to idan ta yi aure zai zamanto cewa kwata-kwata babu alaƙa tsakanin maniyin na biyu da kuma maniyi na farko. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusqi ma'ahu zar'a ghairi. Duk wanda ya imani da Allah ya kuma yi imani da ranar lahira, to kada ya ɗauki ruwansa ya shayar da shi ga shukar wani. Wannan ya sa wannan baturen ya imani, saboda ya gano ijazul Qur'an. Akwai wata kissa ita ma da nake karanta ta ba jimawa. Shi ma wani bature, wani mutum yana raba Qur'ani a airport, za a yi tafiya, sai shi ma ya ansa da niyyar cewa ya zamanto cewa ya saka wannan Qur'anin a cikin bola. To amma sai ya manta da Qur'anin, kasancewa ɗan ƙarami ne, ya manta da shi a cikin aljihunsa. Saboda haka ya shiga cikin jirgi, saboda tafiyar da za a yi tana da tsawo, tana da nisa. To wannan yasa kawai sai ya zamanto cewa ya ɗauko wannan Ƙur'anin yana dubawa. Yana cikin dubawa kawai sai a idansa sai ya faɗa akan ayoyin nan na cikin Suratul Kahf, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa wa tara shamsa tazawaru an kahfihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata shimal. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasit. Saboda haka na farko da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal, kun san dai kissa Ashabul Kahfi, wanda suka yi shekaru 309 suna cikin wannan kogon suna bacci. To shi abin da ya Zai iya samun matsala, zai iya samun matsala. Saboda haka wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan surar ta Suratul Kahfi, wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata shimal, wannan sai yake nuna ijazul Qur'an, ta cewa wanda ya kawo alqur'anin nan ummi ne, ma'ana baya karatu ba kuma ya rubutu. Saboda haka yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, to hakan shine yake faruwa, wanda inda Allah baya jujjuya su, shine ma'anar wani kallibum zata yamin wa zata shimal, ma'ana duk da suna bacci amma muna juya su ɓangaren hagu da kuma ɓangaren dama, saboda in suka zauna a ɓangare ɗaya nan din zai iya ci kuma zai iya cutuwa. To amma abin da ya bashi mamaki shine wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasil, ma'ana shi karansu yana nan ya shimfiɗa zira'insa, shi baya jujjuyawa. Saboda haka baturan nan sai ya yi bincike, sai ya gano cewa shi kare ko da ya daɗe a kwance bai juya ba, yana da wasu abubuwa da Allah ya masa wanda rashin juyawa nan ba zai cutar da shi ba. Wannan ya sa ya musulunta. Akwai mutane da yawa waɗanda suka musulunta saboda ijazi na Alƙur'ani wanda ya zamanto yana da shi, wanda yana daga cikin ijazul Qur'an. Zaka ga a gurare da yawa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa aya, to zaka ga cewa idan ya tashi yana rufe ayar da daidai abin da ya dace da ita. Akwai wani lokaci wani mutum yana karatu, ya karanta wannan aya ta cikin Suratul Ma'ida, was-sariqu was-sariqatu faqtahu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, inna Allah ghafurur rahim. Saboda haka wani balaraban ƙauye yana jin shi, sai ya ce masa, "An sake karanta ayar nan." Sai ya sake karantawa, sai ya sake karantawa, was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, wallahu azizun hakim. Sai ya ce, "To yanzu ta yi." Ya ce saboda inda Allah gafurur rahim ne a nan, to da ba za a yanke hannun ɓarawo ba. Saboda haka yadda ya karanta aya shine da ɓarawo da ɓarauniya idan suka yi sata, to ku yanke hannunsu, wannan sakamako ne. Sai ce inna Allah ghafurur rahim, ana Allah mai gafara ne mai kuma rahama ne. Shi balaraban ƙauyen kwata-kwata shi bai san ma Qur'ani ba. Saboda haka yana ji ya ce, "Kai, wannan aya ba ta daidai ba." Ya ce da mutumin, "Ɗan ƙara karantawa." Da ya sake karanta, sai karanta wallahu azizun hakim, mana Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Saboda haka sai ya ce, "To yanzu ya yi." Ya ce inda Allah ghafurur rahim ne a nan gurin, to ya ba za a yanke hannun ɓarawo ba? Saboda haka wannan zai nuna maka irin yadda Qur'ani yake da ijazi, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaro shi ta yadda ba wani sokulla a ciki, babu wani a tufka da warwara a ciki saboda girmansa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a wannan ayar, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in har ba ku iya aikata ba, wa lan taf'alu, har abada kuma ba za ku aikata ba, to fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, to ku ji tsoron wuta wacce take makamashinta shine mutane, wal hijara, da kuma duwatsu, su ne makamashinta, su ne makamashin ita wannan wutar. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da haka a gurare da yawa na Alkur'ani cewa ita wannan wuta abin da zai rura ta shine mutane da kuma abin da yake da alaka da duwatsu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alkur'ani a Suratul Jin, wa ammal qasituna fakanu li jahannama hataba. Waɗanda suka karkace ba su ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, to za su zama makamashi ne na wutar jahannama. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a Suratul Anbiya, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Yake cewa da ku da abin da kuke bautawa dukkan ku makamashin jahannama ne, gaba ɗayan ku makamashin jahannama ne. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul At-Tahrim, da Allah subhanahu wa ta'ala yake umarni da a tseratar da iyalai, sai yake cewa a tseratar da su daga wuta wacce take wa quduhan nasu wal hijara. Anan ma yi amfani da wannan kalmar da kuma wannan jumlar na cewa makamashinta shine wuta, makamashinta shine mutane da kuma duwatsu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa uiddat lil kafirin, an tanaji wannan wutan ne lil kafirina, ga waɗanda ya zamanto.
Ma'ana rufe abu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Suratul Hadid, a'jabal kuffara nabatu. Yana siffanta duniya sai yake cewa kamar misalin wani ruwa ne wanda ya sauko, da ya sauko sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar da tsirrai, wanda wannan tsirran a'jabal kuffara nabatu. Me ma'ana al-kuffar a nan gurin? Manoma. Kaga shine ma'ana al-kuffar a nan gurin. Kaga wannan shine zai nuna maka muhimmancin sanin yaren Larabci, kamar yadda muka faɗa a muƙaddimar mu ta farko a lokacin farkon wannan tafsirin. Kaga al-kuffar nan da yawa masu tafsiri in suka zo suna cewa a'jabal kuffara nabatu, kafirai suka yi mamakin yadda tsirran suke. Alhali kuma al-kuffar a nan gurin ana nufin manoma. Abin da yasa ake kiran manoma da al-kuffar saboda li'annahu yasturu al-badar, ma'ana yana ɗaukar iri ya sa shi a ƙasa kuma sai ya lulluɓe shi. To shi ma kafiri saboda ya rufe gaskiya, shi yasa ake kiran shi kafiri. Wannan ayar da Allah yake cewa uiddat lil kafirin yana daga cikin ayoyin da malaman Ahlus sunna da wasu manyan malamai suke kafa hujja da su na cewa wuta tana nan, Allah ya halicce ta tintintini. Tintini akwai wuta. Mana ba sai nan gaba Allah zai halicci wuta ba, akwai wuta tintini, Allah ya riga ya halicce ta. Kamar yadda ita ma a aljanna aka riga an halicce ta tintintini, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa uiddat lil muttaqin, ko a wata aya kuma uiddat lil ladina amanu, ko an tanaje ta ga waɗanda suka yi imani ko kuma waɗanda suka yi tsoron Allah. Akwai hadisai waɗanda suke a tabbatar da wannan dalilan na cewa Allah ya tanaji wuta kuma Allah ya riga ya tanaji aljanna, kawai lokaci ake jira a tsindima waɗanda suka cancanta a ciki. Allah kar ya samu daga cikin wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisi, yake cewa wuta da aljanna sun kai ƙara. Saboda haka ita wuta sai take cewa, ya Allah, saboda bala'in da yake cikina na zafi, sashi na ma yana cin sashi. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya yi mata izini ta inda ya zamanto cewa tana yin nishi sau biyu. Nishi ɗaya idan ta yi shi ne ake samun sanyi, nishi ɗaya kuma idan ta yi ake samun zafi. Akwai wani lokaci kuma da aka ji wata ƙara, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito a cikin hadisi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani dutse ne aka jefa shi zuwa wuta tun shekaru 70 da suka wuce, yanzu ne ya kai ƙarshen ta. Haka Muslim ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka wannan yake nuna mana cewa aljanna da wuta dukkansu an riga an halicce su. Allah subhanahu wa ta'ala kawai yana jiran lokaci ne kafin ya zamanto cewa an saka waɗanda za a saka a ciki, kamar yadda Allah ya alkawari sai ya cika wuta. Haka kuma akwai ruwaya da take nuna Allah subhanahu wa ta'ala zai cika aljanna. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma a hadisin miraji da aka yi da shi, Isra'i da miraji, ya ga aljanna, ya ga aljanna kamar yadda kuma ya ga wuta, dukkansu su biyun ya gansu. Kamar yadda ya zo yake gaya wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya ga wani gida mai kyau, aka ce wannan na waye? Sai aka ce na Umar ne. Ya ce ya ga wata mace ma tana alwala a kusa da gurin. Ya ce har na yi niyyar na shiga. Ya ce fata zakkartu ghirata ya Umar, sai na tuna kishin da kake da shi ya kai Umar. Sai Sayyidina Umar ya fashe da kuka, ya ce a alaika agaru ya Rasulullah, yanzu akan ka zan yi kishi? Kaga duka waɗannan hadisan suna nuna maka da wuta da aljanna dukkansu suna nan. Kawai Allah subhanahu wataala yana jiran lokaci ne kafin ya zamanto sun yi aikin da ya zamanto an halicce su saboda shi. Allah yake cewa wa shirin ladina amanu.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
فيها خالدون.
Allah yake cewa wa bashirin ladina amanu, ka yi wa waɗanda suka yi imani bishara. Idan aka ce al-bishara, kamar yadda malamai suka faɗa, shine a faɗa maka wani abu da zai faranta maka rai. Asalin wannan kalmar ta bishara, kamar yadda malamai suka faɗa, an samo ta ne daga albashara, ma'ana fata. Saboda haka an kira bishara da bishara li'annahu yadhharu atharuha ala albashara, saboda duk sanda aka yi maka bishara, aka maka wani abu, aka gaya ma wani abu wanda yake na farin ciki, to wannan zai sa a ga tasirin abin ma a fuskarka. Wannan yasa idan an yi wa mutum bishara, nan da nan za ka ga cewa ya gane abin da ya zamanto cewa an masa bishara da shi. Don haka wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske, waɗanda ya kamata ya zamanto mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ka yi wa waɗanda suka yi imani bishara. Waɗanda suka yi imani, kamar yadda bayani ya gabata a rannan, idan aka ce imani shine qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil jinan wa amalun bil jawari, ma'ana mutum ya kudirce waɗannan rukunan imanin kuma la ilaha illallah da ma'anarta gaba ɗaya a zuciyarsa, sannan kuma ya zamanto cewa ya faɗa da bakinsa, sannan kuma ayyukansa su zamanto sun gaskata haka. Wannan yasa Allah subhanahu wata'ala ya kira sallah da imani, dan ya zamanto mu gane cewa iya faɗan imani a baki da kuma kudurce shi a zuciya ba zai isa ma ba, dole sai ka yi aiki. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Ma'ana wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum shine wa ma kana Allahu li yudhi'a salatakum. Allah bai yi nufin ya wulaƙanta ko ya tozartar da sallar ku ba, saboda asalin abin da ya sa wannan aya ta sauka shine akwai mutanen da suka mutu kafin ya zamanto cewa an koma ana kallon Ka'aba, saboda haka shine suke tunanin iya makomar sallar su, sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah madaukakin sarki ne yake cewa wa amilu salihat, suka yi aiki na gari. Aiki na gari, kamar yadda Al-Fudayl bin Iyad, ɗaya daga cikin malamai magabata wanda suke cikin tabi'ai, ya faɗa, shi ne akhlasuhu wa aswabu. Akhlasuhu wa aswabu. Abin da ake nufi da akhlasuhu wa aswabu shine mutum ya zamanto ya yi aikin dan Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu kuma ya zama ya yi shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya, shine ma'ana akhlasuhu wa aswabu. A dole ne mutum ya zamanto ya yi aikinsa bisa ikhlasi in dai yana so ya samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ba umarce su ba sai dai su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini zuwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin hadisul qudusi: ana aghna shuraka wa an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda ya zamanto ya yi aiki wanda ya haɗa ni da wani, to zan bashi da wanda ya haɗa ni da shi, saboda ni mawadaci ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana akwai mutane uku waɗanda za a fara rura wutar jahannama da su. Daga ciki akwai wanda ya yi karatu ba dan Allah ba, illa dan a ce masa malam, da kuma wanda ya zamanto cewa yana ciyarwa, yana ayyukan alkhairi, amma saboda kawai ya zamanto cewa ya yi riya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka bayyana da sadaka ku, to madalla da haka. Amma idan ya zamanto cewa kuka ɓoye ta kuka ba wa fakirai, to wannan shine yafi. Dan haka shi yasa idan mutum zai yi sadaka ko zai yi aikin alkhairi, in dai zai iya ɓoyewa, to ɓoyewa shi ne yafi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗan mutum bakwai waɗanda ranar alkiyama za a yi musu inuwa, a inuwa wacce take babu wata inuwa sai ta Ubangiji, wato inuwa al'arshi, shine yake cewa wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da kuma mutumin da ya yi sadaka kuma ya ɓoye wannan sadaka ta yadda hannun hagunsa ma bata san abin da damarsa ta ciyar ba. Wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske a lokacin da mutum zai yi aiki. Biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma wajibi ne a lokacin da mutum yake so ya yi aiki So ni, Allah Maɗaukakin sarki zai so. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani: "Qul ati'u Allah wa ati'u rasul." Kuma ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah. Wa in tuti'uhu tahtadu, wa in tuti'uhu tahtadu. In dai kuka yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku zamanto cewa kun samu shiriya. Saboda haka shi yasa Abdullahi dan Mas'ud da ya ga wasu mutane sun taru a masallaci, wani yana ce musu ku yi hailala guda 100, ku yi tasbihi guda 100. Saboda haka sai yake aibanta su, yake ce musu, yanzu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan amma kuke irin wannan? Sai suke cewa ai abin da muke nufi shine muna nufin alkhairi ne. Saboda haka sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa da su, ai da yawa mutum yana iya nufin alkhairi, amma kuma sai ya zamanto cewa bai isa zuwa ga alkhairin ba. Saboda haka duk mutumin da yake so Allah subhanahu wataala ya zamanto ya anshi aikinsa, to ya wajaba a gare shi ya yi wannan aikin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Duk mutumin da ya yi aikinsa ba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, to koya wannan aikin nasa ya kai, to Allah subhanahu wataala ba zai anshi wannan aikin ba. Haka wasu malaman suka fassara wannan ayar: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Saboda haka dole sai amal salih sai ya zamanto cewa ya cika waɗannan abubuwan guda. Idan muka kalla, za mu ga a lokaci guda idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani ya saka 'yan aljanna a cikin aljanna, to Allah subhanahu wa ta'ala yakan haɗa wannan da cewa sun yi aiki. Wannan yana nuna mana cewa kenan duk da Allah subhanahu wa ta'ala mai karamci ne, kuma aikin mutum ba zai shigar da shi aljanna ba, amma dai imanin mutum ba zai taɓa tabbata ba sai idan ya zamanto cewa ya aikata ayyuka waɗanda suke nagari. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmancin gaske waɗanda ya kamata mu fahimce su kuma mu gane su da kyau. Bid'a tana shiga cikin abin da yake addini ne tsantsa, amma duk abin da yake kaiwa zuwa ga addini ko kuma ba addini aka yi nufata zuwa gare shi ba, to wannan bid'a ba ta shiga cikin shi. Saboda haka yanzu microphone ɗin nan da muke amfani da ita da waɗannan fankokin da aka sa a masallaci, dukkansu ba sa cikin abubuwan da suka zo a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma kasancewarsu ba ibada ba ne tsantsa, to wannan yasa ba za su zama bid'a ba. Irin su jan carbi, su ma duk ba za su zama bid'a ba, saboda kasancewarsu abubuwa ne waɗanda suke kaiwa zuwa ga ibada, amma ba ibada ce tsantsa ba. Wannan yasa kamar yadda wata ruwaya ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man ahdasa fi dinina hadha ma laysa minhu fa huwa rad." A wata ruwaya wacce take mashahuriya, "Man ahdatha fi amrina hadha." Akwai ruwaya kuma, "Man ahdatha fi dinina hadha." Dan haka yana daga cikin jahilci da kuma toshewar basira, lokacin da aka zo ana magana bid'a, ana cewa abu kaza bai halatta ba saboda babu shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo yana kawowa cewa ai rediyo da jirgin sama duk babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yanzu kowa yana amfani da su. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna jahilcin wanda ya yi magana, saboda rediyo da jirgin sama ba a ƙera su da nufin samun lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba, an ƙera su ne domin a yi amfani da su a duniyance. Musulmai kuma sukan yi amfani da su a abin da zai taimaka musu a addininsu, amma ba da niyyar ya zamanto sun samu lada ba. Akwai kuma abin da malaman usulul fiqh suke ce musu al-masalihul mursala, ma'ana abubuwan da aka yi su domin tabbatar da maslaha, ko da nassi bai zo da su ba. Su ma waɗannan, tunda ba addini ba ne tsantsa, ba za su iya zama haramun ba, irin su traffic da ake sawa, irin su kurkuku, wanda su ma dukkan su babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an yi su ne ba don wani abu ba illa saboda a samu maslaha ta yau da kullum. Wa bashir ladina amanu wa amilus salihat, kai wa waɗanda suka yi imani suka kuma aiki na gari, kai musu bishara da cewa anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Lokacin da kaga gona, wanda shine asalin kalmar janna, gona ko kuma lambu, duk lokacin da aka samu gona aka ƙawata ta da furanni kuma ga ruwa yana tafiya ƙarƙashinta, to wannan zai sa ya zamanto a ga gurin ya yi kyau, a ga gurin ya zama mai annashuwa, ya zama kuma abin sha'awa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, duk lokacin da aka azurta su da wani ɗan itace a cikin wannan aljanna, qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, sai su ce ai wannan shine abin da aka kawo mana ɗazu. Saboda me? Saboda launin su iri ɗaya ne. Wa utubihi mutashabiha, Allah madaukakin sarki yana cewa an kawo musu su suna da kamanceceniya, saboda haka launin iri ɗaya ne amma kuma ɗanɗanon ne ya bambanta. Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa 'yan aljanna, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, sun kasu kusan kaso biyu za a ce. Akwai as-sabiqun as-sabiqun, waɗanda suke na can gaba, akwai kuma ashabul yamin, wanda kowaɗanne daga cikinsu akwai wata daraja ta musamman wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, wanda Allah subhanahu wa ta'ala dukkansu zai ba su ya zamanto cewa lahum fiha ma yasha'un, duk abin da suke so zai zamanto cewa sun samu. Qutufuha daniya, ‘ya'yan itatuwan da suke buƙata suna kusa. Allah madaukakin sarki zai rinka ce musu kulu washrabu, kulu washrabu, ku ci ku sha, hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wannan an ba ku ne don ku ji daɗi saboda abin da kuka aikata fil ayyamil khaliya, a kwanakin da suka gabata. Saboda haka duk wani abu da suke so zai zamanto cewa sun samu, ba wani abu da za su so face sai ya zo musu. Dan ma kar su sha wahala, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya 'ya'yan itatuwa suka zama daidai da bukatarsu. Idan suna kwance da sun yi haka za su ciro, kamar yadda wasu malaman tafsirin suka faɗa. In ma a zaune suke, nan ma da sun yi haka za su ciro. In ma a ko a yaya dai suke, to suna miƙa hannu za su samu abin daidai gwargwadon tsawonsu, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto cewa ya saka musu da abin da ya zamanto suna so. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a ayoyi na ƙarshe-ƙarshe na suratul Rahman, yake bayani cewa fihi ma aynani nadhakata, a can kuma fihi ma aynani tajriya. Duka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su domin ya zamanto cewa 'yan aljanna su zamanto cewa sun ji daɗi. Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda annabinsa ya ba da labari, a cikin aljanna akwai ma la ainun ra'at, abin da ido bai taɓa gani ba, wala uzunun sami'a, kunne bai taɓa ji ba, sannan kuma ido ma bai taɓa gani ba, wala khatara ala qalbi bashar, bai taɓa darsuwa a cikin zuciyar wani ba. Saboda haka yanzu lokacin da zaka ji an ce akwai ayaba, akwai inabi a cikin aljanna, wa inaban wa qadba, duka a sunaye ne suka yi daidai da na duniya, amma a haƙiƙa ba su taɓa yin daidai da na duniya ba. Saboda na aljanna halitta ce wacce take ta musamman, wacce kwata-kwata ba ta canzawa. Wala hum fiha azwajun mutahhara, suna da matattaki, mataye waɗanda suke tsarkaka. Akwai wata kissa mai ban mamaki wacce na taɓa karanta ta a Siyar A'lamin Nubala, ta yadda za ka san irin yadda aljanna ta bambanta da duniya. Yake cewa a tarjamar wani daga cikin manya-manyan mutane ne ya kawo, matarsa ta yi mafarkin shi yana cikin aljanna. Dama a wajen yaƙi aka kashe shi, sai ta yi mafarkin shi yana cikin aljanna. Saboda haka sai ta gan shi suna cin kifi shi da wasu abokansa. Saboda haka shi kuma sai ya ce dan Allah yana neman izininsu, zai ɗan ɗauki wani abu na wannan kifin ya ba wa matar shi. Saboda haka a mafarkin ta ga ya ɗauko kifin ya bata. Kamar yadda Zahabi ya faɗa a littafinsa Siyar A'lamin Nubala, tun da ta tashi daga wannan baccin ta ji ta a ƙoshi, har ta mutu bata ƙara cin abinci ba. Har ta mutu bata ƙara cin abinci ba. Ya ce kuma kissa ce tabbatacciya kuma a cikin al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka bata sake cin abinci.
Kaga wannan zai nuna maka irin aljanna. Malam sai na Allah sa ka irin wannan mafarki. Kaga cefanen ka zai ragu. Za ka samu sauƙin cefane. Na? Ok, malam kana so kai ma kai. Ta jima a duniya ba ta mutu ba. Amma dai kamar yadda ya faɗa, tun daga ranar ba ta ƙara cin abinci ba. Ba ta sake cin abinci ba tun daga ranar. Tun da ya ba ta wannan kifin a mafarki ta ci, tana tashi ta ji ta a ƙoshe. Saboda haka tun da ta tashi kuma ba ta ƙara jin wata yunwa ba har ta mutu, har ta bar duniya. Saboda kaga wannan shi yake nuna maka kawai kwatance ne. In ana magana game da abubuwan da suke na lahira, kawai kwatantawa ne, amma babu magana hakika. Walahum fiha azwajun mutahhara. Allah subhanahu wataala ya sanya wa 'yan aljanna azwajun mutahhara, mataye waɗanda suke tsarkaka. Malamai suka ce abin da ake nufi da tsarkaka a nan shine ba sa ba haya kamar yadda matan duniya suke yi, ba kuma sa yin haila, sannan ba sa fitsari. Kaga wannan kamala ta jin daɗi. Yanzu wani ko da ya sha'awar mace, in ya tuna tana yin bahaya sai ya ji wani rashin jin daɗi. To saboda irin wannan, Allah madaukakin sarki a cikin aljanna gaba ɗaya ya ɗauke wannan. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Rahman, ka annahunna al-yaqut wal marjan. A cikin suratul Waqi'a kuma ka amsalil lu'lu'il maknun. Allah ya sanya su kamar lu'lu al-maknun, wanda yake ya zamanto cewa maknun a cikin abin nan, an taskance shi a wani abu. Hurun maqsuratun fil khiyam lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Kuma ba wanda ya taɓa taɓa. Su ko matan duniya yanzu ba ka da tabbas. Haka ne? Ba tabbas. Kila ta yi jami'a, ta yi wani abu, ko ma da wani bai taɓa kwantawa da ita ba, kila an taɓa taɓa ta ba ta sani ba. Amma su waɗancan lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su hurun 'in, ma'ana Allah ya sanya su masu kyawu, in kuma masu manya-manyan idanuwa. Duk lokacin da mace ta zamanto tana da manyan idanuwa, to wannan yana taimakawa wajen ya zamanto cewa kyanta ya ƙaru. Allah madaukakin sarki kuma saboda kar a samu kishi, saboda kowa ya samu yadda yake so, Allah ya sanya su urban atraba, urban atraba, ma'ana Allah ya sanya su gaba ɗayan su ƙararrakin juna. Wani malami da ya mana tafsiri muna sakandare, Allahu a'lam, ya ce 'yan shekara 15 biyar. Allahu a'lam ina ya samu, amma dai ƙanana ne, ba su da shekaru masu yawa. Saboda kamar yadda ya tabbata a hadisi, hatta ma matanmu na duniya su kansu ranar alkiyama duk wacce ta tsufa za a dawo da ita budurwa ne. Ba zai yi ta zamanto ta shiga aljanna tana tsohuwa ba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su haka, wa hum fiha khalidun. Wannan shine cikan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya 'yan aljanna suka zamanto za su dawwama a ciki. Kaga yanzu duniya, duk iya abin da ka gina na manya-manyan a gidaje da sauransu, in ka tuna za ka mutu, za ka ji wani baƙin ciki. Yanzu wani abin idan za ka yi a duniya, in ka tuna akwai mutuwa, sai ka ga kawai gara ma kai sadaka da shi. To amma ita lahira, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya 'yan aljanna su zamanto cewa sun samu jin daɗi mai inganci, sai Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi kawai sai ya sanya ta ta zama rayuwa ce wacce take tabbatacciya, rayuwa ce wacce har abada ba za a fito ba. Aljanna tana da abubuwa da yawa na ban mamaki waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto cewa ya sanya a cikin aljanna, wanda daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a aljanna, har ma daga ciki akwai kasuwa wacce 'yan aljanna za su ci, wacce kamar yadda ya zo a wasu nassoshi, idan suka dawo matayensu za su ga sun ƙara Manya-manyan abubuwa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wa 'yan aljanna shine Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta 'yan aljanna da ganinsa, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Suratu Yunus: "Lillazina ahsanul husna wa ziyada." Waɗanda ya zamanto cewa sun kyautata, sun yi abin da Allah yake so, to za su samu husna, za su samu aljanna, wa ziyada. Wannan ziyada kuma ita ce ya zamanto Allah ya azurta su da ganin shi. Allah ya azurta mu da ganinsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi: "Innakum satarawna rabbakum, innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badr, la tudammuna fi ru'yati." Tabbas za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wata lailatal badr, a dare na 14, la tudammuna fi ru'yati, babu yadda za a yi ku yi turereniya wajen ganinsa. Ma'ana, ko ina ya zamanto ka tsaya za ka hango shi a aljanna. Kaga wannan ita ma cikar ni'ima ce. Yanzu inda wani zai zo ya zauna a nan, to wani zai kare wa wani. Yanzu kaga waɗanda suke wajen masallacin can ba su gani na, waɗanda suke cikin masallacin nan ma mai kyamarar nan yana kare wasu daga ciki. To kaga wannan zai zamanto cewa wasu ba su samu yadda suke so ba, amma ita aljanna da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto cewa yana ba wa 'yan aljanna duk abin da suke so, shi yasa ko a ina ka tsaya ba sai an yi turereniya ba. Yanzu idan wata ya fito, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ka gane Allah ba daidai yake da watan 100% ba lokacin da kake ganin sa, to shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kara da la tudammuna fi ru'yati, saboda shi wata idan yana ɗan ƙarami ana iya turereniya wajen ganin sa, amma in yana daren 14 shine ya zamanto cewa kowa yana iya ganin sa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da cewa kamar yadda wata yake a dare na 14. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su su zamanto cewa za su tabbata cikin wannan aljanna ta yadda ba za su samu matsala. Inna Allah la yastahi.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
Me sifarsu?
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه، من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya buga misalai ga munafukai, irin yadda ya siffanta su da kamar ruwa, ya siffanta su kamar mutumin da ya kunna wuta, sannan bayan ta yi haske ya tafi, sai munafukai suke cewa ai Allah ya fi ƙarfin ya buga irin waɗannan misalan. Shi ne sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saukar da waɗannan ayoyin don ya nuna musu cewa shi yana iya buga misali da yadda ya so. Saboda yanayin lokaci akwai kuma tambayoyi, za mu jinkirta waɗannan ayoyin har zuwa gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, sai mu sake maimaita su, sai mu tashi daga su. Allah ya ba mu dacewa, ya sanya rayuwar mu kamar yadda yake so.
Akwai tambayoyi wani ya rubuto addu'a hakan ya yi yawa. Kuma wata tambayar kuma an riga.
Zai zamanto cewa ya anshi wannan rukhsar matuƙar Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaraso da shi gida ba. Allahu a'lam.
Wanda yake cewa, malam, ina iya yi ma mamaci azumi da nufin Allah ya kai mishi ladan kamar yadda ake yin mamata sauran ayyuka na lada? Da haka babu bayani da ya kamata na yi ma mamaci ibada haka da niyyar Allah ya kai mishi lada. Kenan kaga ko da ba mahaifin shi ba ne kenan, yadda dai ka kai mishi masa.
An yi saɓani game da sadaukar da aiki ga mamaci. Kusan akwai a wuri wajen guda uku, za mu faɗe su a taƙaice. Wanda kuma yake so ya faɗaɗa, akwai fatawar mu rubutacciya a cikin intanet. Idan ka yi searching ɗinta, hukuncin sauke wa mamaci Alƙur'ani, fidda'u, ko fidda'u ka rubuta ka sa Zarewa, za ka samu fatawa. Akwai ta a intanet, akwai ta kuma a Facebook. Ala kulli hal, malamai sun yi saɓani wajen mutum a yi aiki a sadaukar da shi ga mamaci zuwa maganganu guda uku. Maganar farko shine a hakan bai halatta ba, ba a yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza mata ibnu adam inqata amalu." Idan ɗan adam ya rasu, to aikinsa yana yankewa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo gurare guda uku. Su ne waɗannan gurare guda uku. Don haka wannan yake nuna in dai ba sadaka jariya yi wa kanshi ba, to aikinsa ya yanke. Na biyu, akwai waɗanda suka tafi akan cewa ya halatta mutlaqan a yi masa, irin su Ibn Taymiyyah da wasu malaman, inda suka kafa hujja da cewa ai mamaci bayan ya mutu akwai dalilai da hadisai da suke nuna cewa yana iya amfana da ayyukan waɗanda suke masu rai. Kamar yanzu misali, idan mamaci ya rasu za a mai sallah, wasu kuma wannan sallar nema mai gafara ake. Kaga wannan nema masa gafaran da ake yi yana nuna cewa zai iya amfana da ayyukan da ba nashi ba. Wannan yana daga cikin dalilan da suka kafa hujja. Akwai mazhaba ta uku wacce mu mun fi gamsuwa da ita, shine idan 'ya'yansa ne na cikinsa suka yi masa, to ya halatta ya zamanto an yi mai, kuma zai iya amfana da ita. Wanda dalili akan wannan shine Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin suratu An-Najm, yana cewa, "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a." Dan adam bai da wani abu sai abin da ya aikata. Ya zo kuma a cikin hadisi, "Inna ibnal insani min sa'i." Mana dan mutum yana daga cikin aikinsa. Saboda haka ɗa zai iya yi wa baban shi sadaka, zai iya yin wasu ayyuka na alkhairi da niyyar Allah subhanahu wataala ya kai ladar zuwa ga baban shi, tare da cewa iya karance-karance na ban san ana iya yi mai azumi ba. Ban san ana iya yi mai azumi ba, saboda ibadoji iri biyu ne ko kuma iri uku ne. Akwai ibadoji waɗanda suke na jiki tsantsa, akwai ibadoji waɗanda suke na dukiya ne tsantsa. Na jiki tsantsa irin su sallah, irin su azumi. Akwai kuma waɗanda suke su kuma dukiya ne tsantsa, irin su zakka. Akwai kuma waɗanda suka haɗa zakka da kuma, akwai kuma waɗanda suka haɗa jiki da kuma dukiya, irin su aikin hajji. Da haka iya sani na ana iya yi wa mamaci abubuwan da suke da alaƙa da dukiya tsantsa, ko kuma waɗanda suke dukiya ne haɗe da aiki da jiki kamar aikin hajji. Amma azumi ban san ana yi wa mamaci ba in ba a gurare guda biyu ba a iya ɗan ƙanƙanin ilimina. Shine na farko, idan ya yi bakance zai yi azumi, bai yi azumin nan ba har ya rasu. Shine ma'anar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyu." Duk wanda ya mutu ana bin sa azumi, to waliyinsa zai rama masa. Ko kuma ya zamanto ana bin sa azumin Ramadana, kuma ya samu damar da zai rama bayan ya yi rashin lafiya ya warke, amma kuma har ya mutu ya yi sakaci bai rama ba, to a nan gurin shi ma a ɗan uwansa ko makusancinsa yana iya yi masa wannan azumi, kamar yadda wasu malaman suka shigar da wannan hukuncin a cikin wancan hadisin na man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, kuma wanda yake cewa, malam, yaran mu ƙanana da ba su balaga ba suna yin azumi kuma suna kyautata azumin, gashi ba su da littafi. To, ladan tana komawa a
Kuma bai riga ya balaga ba, ladan za a bawa mahaifin shi. Haka wasu malaman suka faɗa saboda hadisin Khas'amiyya wacce ta taɓa ɗaga wani yaro ɗanta take cewa ali hada hajjun, shin wannan akwai hajji a kansa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata na'am walakil ajr, eh akwai hajji a kansa amma ladan naki. Wannan hadisin yana daga cikin hadisai waɗanda malamai suka kafa hujja da su akan cewa idan yaro ya yi aikin alkhairi za a iya rubutawa iyayen shi. Jiya akwai ɗaya daga cikin dattawan wannan masallaci ya ce yana so a tafsirin yau a yi faɗakarwa game da abin da yake da alaƙa da yawan waya da 'yan mata suke yi da samari. A wannan yana daga cikin abubuwa gaskiya waɗanda suke da mahimmancin gaske ya zamanto cewa an faɗakar game da su. Kamar yadda muka sani, a wannan abubuwa ne waɗanda hadisai sun yi nuni zuwa gare su. Na farko dai yana da kyau mu sani cewa saurayi da budurwa ajnabiyai ne, mana bai halatta wata alaƙa ta zamanto ta kullu a tsakaninsu ba, in ba alaƙa ta sama-sama ya ganta ko kuma ya je zance, shi ma ana so ya zama kusa da muharramanta. Ina fatan muna fahimtar wannan. Don haka waɗannan abubuwan da suke faruwa abubuwa ne waɗanda shari'a ta hana ba don wani abu ba illa saboda suna kaiwa zuwa ga zina. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina saboda zina ta munana kuma sannan hanya ce wacce take mara kyau. Wannan gaskiya yana daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata iyaye su kula da su. Ɗazu muna tare da Malam Nura wajajen ƙarfe 1 haka wani ya yi mana waya. Wata yarinya an sa mata rana za a yi aurenta amma wani ya mata ciki. Duk kuma irin waɗannan wayoyin ne, saboda daga zarar saurayi ya bawa budurwarsa waya sai kaga cewa kawai zai iya mata waya duk sanda yake so sa. Daga cikin abin da zai ba ku mamaki shine wallahi akwai wata an ɗaura aure ina ga da kwana bai wuce 7 ba kawai aka ji kukan jariri. Saboda kwata-kwata bai san ma da cikin ba. Kuma duk wannan yana daga ciki. Ni ina ganin akwai laifin iyaye sosai a wannan matsala. Akwai wani abokinmu da muka yi karatu da shi a Madina yake ban labarin sirikinsa, yadda sirikin nashi yake ya burge ni sosai. Yana hana saurayi ya sai wa ƴar shi wani abu. Yana ce mata duk abin da ta gani tana so, maimakon ya zamanto cewa saurayinta ya ba ta, to ta tambaye shi zai sai mata. To akwai talauci, shi ma musiba ne. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari da talauci bayan ya yi sallah, saboda shi ma talauci yana taka rawar gani wajen lallacewar tarbiyya. Wani lokacin za a ga yanzu misali saurayi yana neman budurwa, za ka ga cewa yana kawo wa iyayenta wani abu na hasafi wanda zai iya zuwa ya ɗauki yarinyar a mota su tafi da ita, wanda waya ce kawai za ta haɗa su. Saboda daga cikin dalilan da ya sa waya ta ƙara lalata tarbiyyar yara shine da idan saurayi ya zo wajen budurwa sai ya aika yaro ya kira ta, wanda kuma wannan yaron da zai aika ya kira ta iyayenta za su iya gane cewa an zo neman ta. Amma yanzu kawai sai dai ya yi mata waya, wanda wannan waya ƙila ma tana cikin ɗaki, ƙila ta fake da cewa za ta je so wani abu, wanda ko lokacin da babu waya wannan yaron da za a aiko kowa zai gane ga inda ta tafi. Don haka gaskiyar lamari ina ba da shawara cewa lallai iyaye ya kamata su dage wajen nisantar irin waɗannan abubuwan. Tabbas waya tana daga cikin abubuwan da suke kaiwa zuwa ga zina ga saurayi da budurwa. Kuma yana da kyau idan za a yi hira da 'yarka to a yi hira a falon gidanka, amma kar ka yadda saurayi ya hira da budurwa a mota ko kuma ya hira da budurwa a guest house ɗinsa ko ma da a ƙofar gida ne. Ana samun lalata, ana samun abubuwa waɗanda suke marasa kyau. Yana da kyau ko da an yi mata waya to ta ba wa mahaifiyarta Zai ga cewa ƙila shi ma baya so ya auri irinta saboda bai san abin da ta je ta yi ba. To don haka lallai yana daga cikin asara, wani lokacin sai auren ya rage sauran kwanaki sai ka ga cewa abin ya lalace. Tambayoyin da suke zuwa mana a irin wannan suna da yawan gaske. Yanzu wata mace ta turo mana tambaya, take cewa an yi masa baiko, saboda haka sai wani shi bazawarar nata ko saurayin nata sai ya zo ya ce yana so za su sadu saboda baiko aure ne ba matsala. To shi ne ya kawo mata ƙauli da ba'adi. To Allah madaukakin sarki ya ba ta hankali, sai take ganin ya kamata ta yi takawa saboda kar ta faɗa cikin kuskure. Don haka dai lallai ina ba da shawara cewa akwai haɗari. Na farko, duk matar da ake yawan zubar da cikinta, ko da ma ana zubar da cikin, maza suna iya ganewa. Maza suna iya ganewa saboda daga cikin alamu suna cewa duk matar da ake yawan yi mata abortion, nononta yana zubewa. So ko da an yi abortion da yawa a asirce, to idan mijin ya zamanto cewa ya aura, zai gane. Aurarraki da yawa yanzu suna mutuwa, amma su kansu iyayen ba su san hakikanin abin da yake kashe auren ba. Su kansu ba su san hakikanin abin da yake kashe auren ba, amma ana sitirtawa ne. Wani aibi zai ganta da shi, wani lokacin kuma aibubbukan suna da alaƙa da irin waɗannan, amma sai ya ce shi dai don Allah ya haƙuri. Yanzu kuma gashi zawarawa suna wahalar auruwa, saɓanin da da za ka ga da an saki bazawara sai ka ga bayan watanni sai ka ga ta auru. Mu musamman irin mu mutanen ƙauye, da daga zarar an saki mace, to in dai aka yi aikin kaka aka ci barkono da albasa, to za a ga cewa kawai ta samu miji. To amma yanzu a ƙauye ma sai ka ga mace ta yi wajen shekara 9 ba ta samu miji ba. Wannan kuma duk yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama, wanda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, za ka ga mata 50 a ƙarƙashin namiji guda ɗaya. Za a ga yanzu mutum yana da 'yan mata biyar, shida a ƙarƙashinsa, dukkansu ba su samu miji ba. Don haka ina ba da shawara, ina ƙara ƙarfafa gwiwa cewa akwai maslaha sosai mutum ya kula da kai komo na yadda ya haifa. Allah ya ba mu dacewa, ya sanya mu masu tarbiyya masu inganci, ya sanya rayuwar mu kamar yadda yake so.
Malam, a yi haƙuri da Allah, ƙarin haske ne za a ƙara yin kira ga al'umma unguwar nan.
Na.
Ya mun samu rahoto daga 'yan agajinmu cewa bayan sanda gama tarawih, 'yan mata samari suna suka zo sallah, to sun gama kuma sai su tashar holiyarsu. So muna so a yi kira ga iyaye don Allah su taƙaita wannan abu, domin mu ba za mu sa ido mu sa a kan wannan abun ba. Za mu sa 'yan agajin ɗauki tsauran mataki kansu, ko dai su bari ko ma su bar zuwa tarawihi, ko kuma mu san matakin za mu ɗauka kansu.
Alhaji Sabiu, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin wannan masallacin, yana cewa akwai wani abu da aka gano na cewa akwai matan da suke zuwa sallar tarawih, amma ba sallar tarawih suke zuwa ba, sun gama suna samun damar da za su sharholiya da maza. Don haka yana ba da shawara cewa iyaye su zamanto cewa sun sa ido, saboda 'yan agajin da muke da su ba za su iya kulawa da wannan ba. Kuma duk uban da ya san 'yarsa tana yin haka, to ya wajaba ya haramta mata zuwa sallar tarawihi, saboda sallar tarawihi a mustahabi ce da ittifaqin malamai duk sun cimma daidaito cewa ba dole ba ce, amma kare mutunci wajibi ne. Duk sanda wajibi da kuma abin da yake mustahabi suka ci karo, to ana gabatar da wajibi. Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.